Sojojin Russia da China sun iso Strait of Hormuz na Iran da warships nasu da makamai, wanda za a zo a fara exercise. Iran ta fara tattare sansanin Strait of Hormuz, inda mai da gas yake wucewa 20% na duniya. Kar ku manta, sai an wuce wannan Strait of Hormuz din za a shiga Gulf of Oman, wannan sea ɗin nan. Iran ta ce America ba ita ce super power ko kuma world power ba, ba ita ce strongest in military ba. Wannan denying ɗin abin da suke faɗa ɗin nan suna nuna musu cewa su zo ne a yi rikicin. Yadda Ayatollah Khomeini ya sha alwashin cewa waɗannan carrier guda biyun da duk duniya babu carrier n da ya kai su daraja na America, wanda naval defense na America gaba ɗaya akan su yi relying, ya tabbatar ma Iran cewa duk abin da za su yi su nuna ma US cewa wannan abubuwan za su gansu a ƙarƙashin ruwa, wato bottom of the sea, wanda IRGC a shirye suke da su nutsar da waɗannan carriers ɗin, sai dai in ba a nuna cewa za a yaƙe su kuma an tabbatar da yaƙi gadan-gadan za a fara ba. Kar ku manta, China ba wai don wasu abubuwa kaɗai yasa suke so su shiga ma Iran fada ba. China, Iran ce major supplier ɗin crude oil ɗinta yanzu. China tana samun other natural resources daga Iran. Duk da sanctions da aka samu Iran, ita kuma Iran tana siyan ma China waɗannan abubuwan, tana samun survival source da su da Russia. Shin idan aka kifar da Iran, kuna ganin cewa Russia da China za su ringa samun man da suke samu a Iran? Kar ku manta da abin da aka ma Venezuela, wanda America yanzu ta bayan gida ita take sai da man Venezuela. So abin da nake so yan Afirka mu gane shine, ana mana magana akan cewa freedom, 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 we are coming to get freedom for you, amma kuma kullum wannan abubuwan shi yake kai su, kuma da sun samu ba ruwansu da wani freedom ɗinka. So it is a wake up call. Wanda zai yi hankali ya gane, ya hankali ya gane. Wanda kuma mahaukaci ne, an riga an dulmiya kanshi cikin omo, kwakwalwan shi tana nan cikin omo, ba za ta fita ba. To Allah ya bashi sa'a.